Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu mun yi dogon mai tun daga Najeriya har ƙasar Kamaru. Muna tare da sarakunan baka na wannan ƙasa ta Kamaru, wanda insha Allahu Rabbi cikin tattaunawar da za mu yi da su za su faɗi ya yanayin sarautar, ko ina aka kwana aka tashi, duk ƙasar suke wakilta ko wani sashi ne ko wani yanki ne. Insha Allahu Rabbi ta cikin shirin za mu tattauna da su, amma dai kun san an ce in an ji wane ba banza ɗin ba. Naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri, masu kallo da sauraro. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barka.
Yawwa, za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama.
Salamu alaikum.
To, kasancewar wannan shi ne shirin na farko da kai, za mu so ka gabatar da tarihin rayuwarka, inda aka taso da ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan lamari.
Alhamdulillah.
Na'am.
Tarihi, alhamdulillahi. Mun yi ma Allah godiya. Allah da ya sa kuka kawo muna ziyara saboda darajar wannan ƙungiya tamu ta maharba, mafarauta, abunda muka tashi muka gani, muka gada, kuma kuka taso daga Kano kuka shigo Kamaru wajenmu ku zo ku kawo muna ziyara. To mun ji daɗi 100 bisa 100. Mun ji daɗi 100 bisa 100. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya maida ku gidajenku lafiya. To kamar yadda kuka zo kuka same mu, mu dai asali mafarauta ne, maharba ne. A tafiyan da muka yi na wannan da muka isko, mun hau kan shi ne.
Gado.
Gado mun hau kan shi ne. Iyaye na ɓangaren uwaye maza daga kakanninmu wannan jeji shi muka gada. Ɓangaren iyayenmu mata wannan jeji shi muka gada. Iyayenmu haifaffin 'yan Katsina ne.
To.
Sun ebi kaman shekara zai kai wanda ya kai 60 a nan a Kamaru. Sun tashi daga Katsina, dajin Maraɗi, dajin Katsina iyakan shi da Zamfara, ya kai dajin Rugu, ya kai shi ne dajin Kaduna ɗin nan ta Birnin Gwari, babu inda iyayenmu ba su taka ba. Sun shiga garin Kano tun baya garin da za a kirari da kakanninsu suke shiga da raƙumma da dawakai, a haka suke shiga farauta. Da Allah kuma ya ɗauke rabonsu daga can game da dajin nan, suka shigo dajin Bauchi har suka shigo na Adamawa.
To.
A sanadiyan shi tsofaffinmu suka zo a Kamaru, sun zanna a Kamaru ya kai matsayin shekara 60. To alhamdulillahi, iyayenmu da suka shigo Kamaru da gaskiya da amana da sana'ansu, da shi aka san su kuma da shi aka karɓe su, kuma Allah ya ɗaukaka darajansu har Allah ya kai mu haka.
In na fahimta, ku asalin iyaye mutanen Katsina ne, Najeriya. Amma yawon harbi irin na maharba ya kawo su nan, suka kama guri zauna da ake cewa.
Haka.
Har aka haife ku a nan.
Aka haife mu a nan.
To, masha Allah.
To, alhamdulillah, muka gode ma Allah. Masarautunmu na gargajiya suna murna da mu. Ɓangaren gwamnati suna murna da mu. Daga iyayenmu. Ya kasance kuma gado ya tabbata a cikinmu dai mu ne. Wannan bai da rayuwa, wannan ya ɗauka, wannan yana da rayuwa, wannan ya ɗauka, har gobe tafiyan da muke dai ita ce wannan. Aƙallan ɗan bayanin da zan maka gajere na tarihi, ni na rayuwata a cikin gidanmu, duka wanda ka gani ya fito yayana ne.
Kai ne ƙaramin cikinsu?
Ni ne ƙarami a cikinsu.
Kafin ma irin ta.
Amma Allah da nashi iko babu yadda Allah bai iya ba.
Gaskiya ne.
Kana iya haihuwan ɗan ɗa yau a ce shi ne kaza. Kana iya haihuwa gobe a ce ba shi ba ne. Kana iya haihuwa a ce wani jikan ka ma ya tashi ya zan kaza. To a tafiyan nan tamu kana ganin mu nan, in fa yaƙi ya samu dukan mu kowa zai canza. Kuma inda baka sa tsammani ba a wurin za mu je. Inda baka sa tsammani ba a wurin za mu kwana. Kuma mun yi nasarori.
In na fahimta kuma kun fuskanci irin ƙalubale da mutanen Najeriya suka dinga fuskanta na abin da ya shafi tsaro.
Ai iyakan nan da muke ita ce wanda yake take da haɗarin zama da wahalan zama.
Nan gurin.
Saboda idan an taɓi maran gaskiya a Najeriya zai shigo Kamaru.
Gaskiya ne.
In an taɓe shi a Kamaru zai shiga Najeriya. Muna mugunyan mahaɗa a nan.
Tun daga ku a boda.
A boda. Kuma Allah ya haɗa kanmu, tsakaninmu mu da mutanenmu na Najeriya muka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Shine yasa duk gunda muka je taro muna haɗuwa da sarkin bakan Kano, da na Kaduna, da na Gombe, da na Bauchi, da na Maiduguri, da na Yobe, za mu zo na Taraba, duka da na sauran sassan wurare, duka inda an kai taro saboda neman haɗin kan zaman lafiya, za mu haɗu wuri guda da su mu tattauna mene ke damuwanmu. Wannan abun shi ke damuwanmu, matsalan tsaro. Allah ya ji kan Alhaji Usman Tola. Ya zanna a nan, ya zanna a nan saboda nemo haɗin kai. Shekaru da dama duk inda kuga mun zanna nan da ku, ya je ya zanna a wurin. Da darajansa da komai zai zo ya neme mu, muna kuma haɗa kai, alhamdulillahi. Iyayenmu suka yi, yayanninmu suka yi, muka zo muka yi, kuma duka Allah ya tsare, Allah ya ɗaukaka, Allah ya kare mu da mu da yaranmu, kuma har yanzu ana tafiya, duk matsalan da ke tafe kuma Allah na muna maganinta, ana kai ƙarshen ta.
To, sarkin baka, in mun aje abin da ya shafi tarihi, mu dawo gudungurin cikin abin da ya shafi harbi. Shi harbi, in an ce harbi ko maharbi, a taƙaice me ake nufi da harbi ko maharbi?
Abin da ake nufi da harbi ko maharbi da salala da kake jin ana faɗa, salala amana ne, rantsuwa ce. Amana ne salala, rantsuwa ne, shine harbi. Duk maharbi abun da yasa kaga har yanzu, ai yanzu babu ƙungiyar da take da sauran zumunci wadda ta fi ta maharba.
Mafarauta suna jin ku fa.
To maharban da mafarautan ai duka su suka haifi juna. Duk inda ka ji wannan wanzame ne, wannan mafarauci ne, wannan meye ne, duka in ka nemo sai ka samu tarihin ubansa maharbi ne. Wani in ya kaga ya ɗauki farauta, ubansa maharbi ne. Mu duka mun aje su, mai taka daji to ya san amana, ya san salala, ya san zumunci, ya kare kuma ga tsaron da a yanzu abu ya juya kan tsaro, ka tsaya kuma akan amana.
Gaskiya ne wannan.
Shi ne Allah.
Salala.
Salala kamar rantsuwa ne.
To ya yake?
Muna haɗuwa, maharba su haɗu a sha magani. In za a sha maganin nan, wani maganin za a gaya maka, wani na ɓangaren maciji ne, wani na ɓangaren wuta ne, wani na ɓangaren ɓata ne, wani na ɓangaren mai albarkan salalan nan. In kun haɗu kowa zai taimaki kowa. Shine maharba asali kam. In ka ji salala, maharba, mafarauta, duka za su haɗu a wurin. Su ne uwa ɗaya uba ɗaya. Su za su haɗu a wurin.
Kuna gudanar da naku kuma a nan da kuke yi tunda na
Nan ma muna jaddada yadda ka san ana yi a Najeriya. In kuma za mu yi, idan ka zo ba za ka bambanta ba, duka da mu da su ɗaya ne. Kuma gwamnati ta bayar da goyon bayan haka. In za a yi, za ta buga takardu ta baku, ko me ya faru da saninta kuka zo kuka yi.
Maharbi da yawa, kamar yadda nake ji a labari, yakan kulle kayansa kamar yadda ka faɗa, ya tafi gari ko ƙasa da ba tasa ba, ya zauna, harbi shine sana'a, da shi zai ci, da shi zai sha, wani ma har ya aure ya hayayyafa, wanda ga shi ka faɗa abin da ya kawo iyayenku wannan gari kenan. Kun ɗauki wannan hanya bayan kuma kun ɗabbaƙa, misali ka tafi wani guri ka zauna kana yawan harbi ko makamancin wannan?
Alhamdulillahi. A jeji dai a nan ƙasan nan inda ba mu je muka kwana ba kaɗan ne.
Ƙasar Kamaru.
Ƙasan Kamaru, wuraren da muka taka suna da yawa. Idan muka kira jeji, maharba da suka san jeji, yanzu maharbanmu da suke nesa za su ji firan nan namu. Jeji na bakin bodan nan, da wanda ya fito daga Maiduguri ya haɗe da ƙasan Marwan nan, ya haɗe da ƙasan Garwa, shine state ko? Ya kai har nan Ngaoundéré nan, a maharbanmu a nan inda ba a kwana ba aka wuni bai da yawa. Muna fita daga nan mu je wani jeji ƙasar Rai.
Ƙasar Rai.
In muka je ƙasar Rai, akwai wuraren da muke zama irin wannan na harbi shekaru da dama da suka wuce. Idan ka shiga yanzu a hayin mu nan, ka shiga Kamaru, akwai irin wani waje da muke ce ma Gaɓako, akwai irin Malare, akwai wurare daban-daban irin kuma Haɗande, akwai ko'ina da muke kira dajin Boko ne, dajin Mayo Jarandi, duk inda za ka kira sashen Laro ya dawo Gada, duka inda za ka kira za mu baka labarin shi. Akwai wani gari da maharba suka sani, Jomba. Maharbi ko na Sokoto ne mai shigowa ta Kojoli zai san Jomba.
Jomba.
Wannan wurin magama ce na maharba, da dajin da nasara ke tarewa, da wanda yake na gwamnati ne. To wani ma ba za ka faɗi ya kuke shigansa ba, ya kuke fitansa.
Gaskiya ne.
Kuma ana neman ɓauna a wurin, ana neman giwa, ana neman zaki, ana neman duka abubuwan da ka sani.
Kuma akwai su a wajen?
Kuma akwai su a wajen, kuma yadda ake shigansa, kuma a shiga Allah ya tsare, kuma a shiga a fita.
To ai akwai misali a ce malaman daji ko ga mashi ka faɗa gwamnati ta hana, ya kuke da wannan
To kaga ai akwai na haɗan ne, akwai na gwamnati. Sannan shi maharbi yadda zai shiga wuri ya sani.
Wani sirri ne naku da daban?
Wannan sirri ne na daban wanda yake shi na jeji, wani ba za ka iya warware cewan kaza kaza ba ne kuke yin shi a jeji.
Ba wani kulli ba ne kuke?
To wannan kan duka babu wanda babu. Akwai abubuwan da aka gada iyaye da kakanni, to wani har ya yi shigansa ya gama, ko me ake faɗa Allah ba zai haɗa shi da shi ba.
Ba za a gan shi ba.
Ba za a gan shi ba.
Nakan ji an ce kuka rikida ko ku ɓata ko makamancin wannan.
To babu abun da babu.
Gaskiya.
Ka ga rikidan nan ko ɓata? To duk wanda ya bi iyaye, in dai yana rataye wannan kaya ya shiga jeji, akwai wani abun da ya sani wanda yake, to sai dai dan ɗansa zai warware ma zuwa gaba, sai kuma masoyinsa da zai haɗa ya ba.
Gaskiya ne ana rikida?
A gaskiya ne. Ana kiran naman da ake so da rikida.
Subhanallah.
Za a rikida, za a je a nemi naman da ake so da rikida.
A rikida a zama irinsa.
A rikida a zama dorina, a rikida a zama ɓauna, a rikida a zama giwa, ana rikida.
Kana rikida?
Ya wucewa, kamar ni yanzu ba zan baka cewa na rikida ba. Amma maharba na rikida.
Na'am.
Maharba na rikida.
To ai kai ma maharbi ne.
Ni maharbi ne.
Kuma sarki.
To wataƙilan ban kai girman fa inda suke rikidan ba.
Ina da labaran ka. Ko dai masu kallo da sauraro kake so kai wa koro?
A'a, babu koro. Ai Allah da nashi iko, mu ka ga maharba. Da iyayenmu. Idan suka zo a wuri kana gardama, za su iya ɗauka abun da baka ka aje wanda kana zanne su ɗauke shi su tafi.
Subhanallah.
An saba naman jeji, wannan ɓauna, wannan giwa, wannan gwanki, komi fitinansa sai sun shiga gunda suke so su harbe shi, duk fitinansa. In ka duba za ka ce baya ganin su. To abubuwan da suke amfanin nan da su yanzu kuma Allah ya kawo mu wani lokaci.
Ko
yanzu duka sun rikide, sun koma ɓangaren mutum da mutum.
Ya mutum da mutum?
Kamar marasa gaskiya.
To wannan.
Yanzu mu maharba a da duk damuwar mutum ya gane mu a jeji ba ruwan shi da mu.
Gaskiya ne.
Amma Allah da iko ne da hukuma ta ce ku zo ku tsaya, ku kuka san wani sirri a jeji. To mun tsaya yanzu da mu da barayi mun zama abokanan gaba. Shine mutum da mutum.
Ana fafata.
Ana fafatawa. Kuma alhamdulillah. Irin yadda muka tarar da wani lokaci, Allah ya ba mu sauƙi.
A yanzu
mun kai a je a yi faɗa wannan iyakan namu. Muna faɗa da ɓarayin da za mu kwantar da wasu, mu yi tambaya ya ce shi ɓarawon Yobe ne.
Subhanallah.
Wani ya faɗi na Adamawa ne, wani ya faɗi na wani sitin ne. Kuma Allah ya ba mu nasara, duka ga su kwance a gabanmu. Kuma ga makamansu, kuma haka za mu ɗauko mu kawo ma gwamnatinmu kaman ƙasan Kamaru nan.
Gaskiya ne.
An yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, a lokacin da suna kwankwanton yadda za a je a yi faɗa da ɓarayi, tun iyayenmu na da rai sun ba mu izini an tafi, amma da aka je me za a dawo musu da su shaida, mun cire kai an dawo da kai.
Subhanallah. Kan mutum gudu.
An kawo ma sarki kai, ya kai ma hukuman gwamnati.
In mutum ya gagara.
Eh. To saboda haka Allah shine da nashi iko. Mu maharba sirrin da ke akwai, idan mutum ya ce ya iya warware maka, wani zai warware, wani kuma sai dai a bar shi. Kuma Allah ne ka kariya. Alhamdulillahi, kasan Kamaru ɗin nan da kaga ta karɓe mu, ta aje mu har mu ɗaga bindiga mu riƙe shi a dokan Kamaru. Riƙa bindiga fa wani ɓangare ka je baka isa ba fa.
An ce kuna da doka mai tsauri da ta fita.
Mai tsauri, amma yanzu yaro in ya rataye bindiga, gidan wa ka fito? Gidan sarkin baka na fito, zai yi tafiya mai nisan gaske, duk sojan da ya tara ya ce gidan sarkin baka yanzu zai dube shi ya girgiza kai ya ce mishi yawo.
Wannan zahiri ne, dan a hanyar mu immigration ne ko custom sun tare mu, na ga immigration ne, amma da muka ambaci zuwa gidan sarkin baka, to ko sai muka Sai muka samu lasisi na towa.
Ba ku da ja da su. Ba ku da ja da su.
Sarkin baka, ka san komai na rayuwa akwai ƙalubale, akwai nasara.
Insha Allah.
Wannan Abubuwa da ka faɗa yana ɗaya daga cikin nasarori da ka fuskanta. To wannan harka taku harka ce mai haɗarin gaske da rago baya iya yin ta. Kun ga kamar mu ni yanzu, kamar ni ai ba harka ta bace.
To ai zuciya ne abun, sai an fasa a gane. Kaman ɓaren gyaɗa ne, in ba an ɓare ba, ba za a gane ba, ba za a gane me ciki ba.
To gaskiya ne wanda ƙalubale, me ƙalubale da ka fuskanta a wannan?
To ƙalubale a tafiya shi kan baya da adadi. Saboda rayuwa ka ganta, juyin da bata gani ba kaɗan ne. Mun yi kwana a cikin ƙunci na ana neman rayuwarmu. Mun yi na mahassada a cikin gari wanda kullum suna binka.